Kada ki taɓa sawa a ranki sai kin manta rayuwar auren da kika yi a baya. Adadin yunƙurin da za ki yi a kan hakan ta faru, adadin ɓacin ran da za ki iya janyo wa kanki.
To me yasa?
Saboda ita ƙwaƙwalwa ba ta buƙatar a jera mata abubuwan da za ta manta da su, ko kuma a tsayar mata da lokaci wajen yin tunanin abin da ya shuɗe. Yanzu misali, kin taɓa zaɓar abubuwan da kike so ki manta a rayuwarki da kuma wanda ba kya so ki manta?
Wani lokacin ina iya yin haka.
To ba zan Musa miki ba. Ya danganta da tasirin yadda abin yake a kanki.
Ashe kai likitan ƙwaƙwalwa ne?
Ni ba likitan ƙwaƙwalwa ba ne. Mai baki shawara ne akan kar ki bari rayuwarki ta baya ta hana rayuwar da za ki yi a yanzu rawar gaban hantsi. Saboda akwai kamanceceniya sosai akan abin da ya faru da ke da kuma abin da ya faru da ni.
Allah sarki, Dadi ya ce min ƙaddarar aurenka ta fi tawa tsanani. Ko ba ni da labari, na san kaɗan daga ciki.
Ashe kina da labari akan abin da ya faru da ni. A cikin liɗifin da Allah ya mini, akwai rabuwa da Atika a ciki. Amma na sani ba yin kaina ba ne, kuma ba wayona ba ne ko dabarata. Kawai liɗifin Ubangiji ne.
To, Allah ya mana liɗifi baki ɗaya.
Amin.
Ina da mata, ina son abata.
To, bismillahirrahmanirrahim. Ah, dawo muka. To. Kin gama kashin ne? Atika. Salamu alaikum, Atika. Atika. Ina ta sallama ba kwa ji na ne?
Wallahi inna ban ji ba, muna can muna ta fira.
To, zan fita nan bayan layi zan je gaisuwa. Dan Allah ga Ummi nan tana kan fo, idan ta gama ki wanke mata, idan Allah ki mata wanka. A canja mata kaya, kin ji? Kafin na dawo.
Kuntumi lesi. Amma wannan mata 'yan rainin hankali ce Atika. Ta san ki kuwa? Ta ku san kowa ke ko ke wace ce?
Bata san ko ni wace ce ba. Bata san wace ce Atika ba. Amma za ta san ko ni wace ce. Kina son me ɗin shafi? Kalla wannan kalolin.
Gaskiya sun yi kyau.
To wannan kalan shi na zaɓa Instagram.
Wallahi na gani a Instagram ina abubuwa suna dan kala kala sai wanda ka zaɓa.
Ƙawata, ya kamata mu je mu tausaya waccan yarinyar don baki ga yadda ƙudaje suke binta ba.
Naja, kar ki sake ki ƙara zuwa min da irin wannan magana. Idan har na ce ba zan yi abu ba duk duniya idan za a haɗu ba wanda ya isa ya sani nan. Kin gane ko? Saboda haka kar ki ƙara, ba na so. Kina ji? Ina nuna maki wannan kalan.
Gaskiya mu ɗauke shi. Wallahi yayi kyau.
To wannan zaki ɗauka, wannan zaki ɗauka.
Wallahi gaskiya yayi kyau.
Kin ga kina ji na? Idan zaki zo ki duba ke ma ki zaɓa ki zo ki duba, idan ba ki duba ba ki je can ki ƙarasa da ƙananan maganganun ki da dama can.
Gaskiya zan ɗauke shi amma Allah ya sa dai ba tsada.
Kin ga wannan zaki ɗauka, wannan kalan zai fi miki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amana rashin imani da yawa yake. Inda na tafi yarinyar nan kina kan ko saboda ba ita ta haife ki ba. Dole kukan ki yasa ni kuka Ummi, sai ki fitar ba amanan ba basir ba. Allah isa. Atika. Atika.
Kin dawo?
Eh na ɗaya za ki san na dawo. Kuna can ɗaki kuna hira banza hira wofi har na shigo cikin gidan nan ne sallama yarinyar nan tana kan fo ƙuda na binta. Na ɗauka na wanke mata. Wani rashin imani ne wannan Atika?
La, inna gaba ɗaya mantawa na yi shaf, don Allah ki yi haƙuri.
Eh, dole ki manta tunda ba ke kika haife ta ba, ki san ciwon haihuwar ba.
Inna wannan kuma ai ya zama gori kuma ko?
An miki gorin. Na lura fa Atika tunda aka kawo yarinyar nan cikin gidan nan kika tsani yarinyar nan ba kya ƙaunarta. Kuma dai na tabbata ko ba komai yarinyar nan ƴar uwarki ce, ko ba kya auren Salim. Darajar Salim ɗan uwanki ne, za ki kula da yarinyar nan. Amma mugun halin ki ya hana ki kula da ita.
Ni fa kin ga inna bara ki ji in gaya miki ma gaskiya, ni gaskiya bana shiri da yara. Shi yasa kika ga ma na ki yadda na haihu. Bana son ƙazanta, bana son abin da zai zo ya dame ni. Idan kuma fara ma zan fara da 'ya'yan ciki na mana.
Eh lallai. To haka za ki fara da 'ya'yan cikin naki? Tunda Allah ya ga halin ki muguwa ce ke, shi ashasha ce bata san abin da take ba, ɗan ɗan uwanta ma sai ta masa keta.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata. Karki manta alkawari na yi za na share hawayenki.
Kai, ana ga yaƙi kana ga ƙura. Maganar da nake ƙoƙarin yi maka daban, kai kuma abin da kake ƙoƙarin faɗa daban. Yau mun yi kwana 89, saura kwana ɗaya aurena da kai yayi expire. Magana nake maka kayi mai shiru. Magana nake maka kaman shiru. Ka san a duniya ba abin da na tsana kamar ina magana da mutum ya min shiru ko?
Ke menene haka? Ina za ki je min da yarinya ta? Atika, magana nake miki, ina za ki je min da yarinya ta? Haba Atika, wannan wani irin wulaƙanci ne da iskanci da rashin mutunci.
Wannan wani irin rashin mutunci ne ina maka magana kana ƙyale ni. Au, ko da yake gobe ma zan fita in bakka da jarababbiyar ƴarka.
Ki matsa na wuce na ce ko?
Ba zan ba da ba. Ina za ka?
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki share hawayenki.
Kai?
Shakunanki.
Alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Allah, muna ƙara gode maka bisa irin nasarorin da muke samu wajen warkar da cututtukan al'umma. Alhamdulillahi, al'ummar jihar Yobe masu albarka, ni Malam Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar bada magani na addinin Musulunci na Alhikima, zan zo cikin garin Damaturu da izinin Allah ranar 27 ga watan 7, insha Allahu Rabbi, zuwa ranar 7 ga watan 8 zan gudanar da aiki a cikin garin Damaturu da izinin Ubangiji. Bayan mun gama aiki a cikin garin Damaturu, insha Allahu za mu tafi jihar Borno cikin garin Maiduguri. Zan fara aiki ni da kaina a wannan gari mai albarka ranar 10 ga watan 8 zuwa ranar 17 ga watan 8 a nan Gomari Airport kan hanyar Damaturu, insha Allahu Rabbi, da izinin Allah. Allahu, daga nan kuma zan dawo cikin jihar Yobe cikin garin Potiskum, inda za mu fara aiki ranar 20 ga watan 8 har zuwa 27 ga watan 8 a cikin garin Potiskum, a nan layin Police Station, layin Jujun Osi, a nan cikin garin Potiskum da izinin Allah. Bayan mun gama da Potiskum da izinin Ubangiji, za mu tafi cikin garin Gashuwa na jihar Yobe ranar 30 ga watan 8 za mu fara aiki da izinin Allah har zuwa ranar 7 ga watan 9 na wannan shekara da muke ciki, insha Allahu Rabbi, kamar yadda muka faɗa wa al'umma.
Za a neme ka domin a nemi jari mai ƙarfi a sa a hannunka. Za ka zo ka bunƙasa wannan tafiya taka domin matasan mu su samu abin yi ba tare sun dogaro da gwamnati ba. Insha Allah za ka ga sakayyar da za mu maka.
Sahihin magani da ya zagaya ko ta ina ya zamna ɗaya. Islamic medicine maganin mu da yarda.
Albishirinku maza da mata. Na zo muku da hanya mafi sauƙi ta saye da sayarwa ta data. Eh, data da kuke amfani da ita wajen hawa yanar gizo-gizo da kuma social media irin su YouTube, WhatsApp, TikTok da kuma sauransu. Ina masu sari har ma da masu saye domin amfanin kansu. To ga wata dama ta samu. Sauƙi application ɗin 5 Crown da ke Play Store, sai ka yi rigista kamar haka: suna, lambar waya da kuma email. Nan take za ka mallaki wallet. Yadda abin yake shine za ka saka kuɗi a wallet ɗinka daidai ƙarfinka ta hanyar yin transfer zuwa account ɗin da ke cikin application ɗin. Daga nan za ka iya siyan data mai rahusa ta kowane layi kama daga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Assalamu alaikum matan Arewa. Shin ko kuna da masaniya cewa duk abin da kuka shafa akan fatar ku ba iya saman fatar take tsayawa ba? Yana wucewa can cikin jini da ɓargo ne. Ku rabu da kayan bleaching masu illata fata. Ga Adelina Secret ta zo muku da mayuka kala daban-daban, sabulai, man fuska da sauransu na gyara fata ta rinƙa sheƙi da ɗauke ido a kowane lokaci. Yin amfani da kayan Adelina Secret zai sanya ki ƙara ƙaunar fatar ki fiye da yadda kike yi a yanzu. Adelina Secret, zaɓin matan Arewa.
Muna da tsari na home delivery, wato za mu kawo maka abin da kake buƙata har gida. Domin neman ƙarin bayani za ku iya samun mu a wannan namba kamar haka: 07064198834.
Share hawayenki, toshe kunnenki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan rashin imani da yawa yake. Ummi, daina kuka kin ji?
Rana ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Ummi, ya na sami Salim, me kuka yi wa yarinyar nan? Atika ce ko? Salim, ya na ga yarinyar nan a tsakar gida tana kuka, alhalin kuma ni na bata a hannunku. Atika ce ko? Ai duk wanda baya jin magana, haka ce take samun sa.
Duk wanda ya ki jin bari ba zai ci hoho ba. Yarinya nan tana hannun uwarta, ka je ka ɗauko ta, ka duba ka ga yadda yarinya ta lallace Salim. Yanzu Salim dan Allah dan Annabi ko alhakin yarinyar nan bai ishe ka ba. Yanzu dan Allah Salim sanda ka ɗauko yana a hannun Nato, haka take? Ka duba ka ga yadda yarinyar nan gaba ɗaya ta lalace, ka ga yadda ta koma. Salim baka da imani. Ka zama mijinta ce. Solo ɗiyo sako ta maki ɓallo jakuna, ka ci gaba.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata. Karki manta alkawari na yi za na share hawayenki.
Falmata ba ta dawo ba ne?
Ba ta dawo ba.
Wai me sa wannan yarinyar ta fiye yawo ne? Amma bari ta dawo cikin gidan nan. Don ni ba zan lamunci wannan yawan zuwa unguwar ba.
Hamma Buba.
Na'am?
Dama ina son in je gidan su Salim ne in duba yafin da kaga tun da amma Salim ya ɗauke ta ban sake jin labarin ta kuma ko na kira wayan ina a kashe nake ji.
Natu. Ki rabu da mutanen nan kawai. Kin san dai Salim ba mutunci gare sa ba. Sannan kuma akwai abin da nake shirya. Na san za ki yi mamaki sosai. Za ki sha mamaki. Don haka ki haƙura da zuwa gurin nan. Ki haƙura kawai.
Amma Hamma Buba, saboda Salim ya mana laifi ita mai ta mana. Duk abin da Salim zai mana a rayuwa ba kada ka manta ita fa jinin mu ba za mu taɓa iya rabuwa da ita ba.
Na sani. Amma dai ki yi haƙuri ba yanzu ba. Hmm? Kin ji ko?
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata.
Atika, ya naga kina ta haɗa kaya da wannan tsohon daren, ina za ki je?
Karki manta alkawari na yi za na share hawayenki.
Ina za ni kuma kake tambaya na? Ka manta dududu auren mu yanzu sura awa 6 ya yi expire? Kawai ina dai haɗa kayana ne saboda kaga gobe ina tashi kana saki na kana rubuta min takarda na, abin da nake nufi kenan, kana rubuta min takarda na. Kaga ba sai na tsaya wahalan gyara kaya ba don minti 5 ma ba zan ƙara cikin gidan nan ba.
Za ki tafi? Menene wannan?
Biro ne da takarda. Ko ka manta maganar mu ta jiya ne? Idan ka manta ne bara na maka tuni. Yau wata 3 cif da yin auren mu. Kaga ko auren mu ya expire kenan ko? Don haka sai ka rubuta min takarda na a yanzun nan na ƙara gaba.
Haba Atika, Ai kiya bari ki sallah asuba, daga tashin ki baki sallah ba kike wani maganar saki. Ki bari ki sallah asuba tukunna ko?
Ka ga dakata malam, ba ruwanka da sallah na. Ruwana ne na yi, ruwana ne ka na yi. In ya so idan na mutu, kabarin mu ɗaya ne? Don haka wallahi sai ka rubuta min takardana yanzu nan, ba inda za ka je sai ka rubuta min takardana.
To shikenan. Wannan wankan da kika ga na yi, so nake nan da ƙarfe 9 zan fita zan tafi wajen Mubarak. Idan na dawo sai in rubuta miki takardar ki, ko saki nawa kike so sai a yi miki. Shikenan? Shikenan?
Dakata, ina za ka? Rubuta, wallahi ba inda za ka fita ka je sai ka rubuta min takardana. Rubuta min takardana.
Shin wai Mubarak bai gaya miki yadda muka yi da shi ba ne?
Bai faɗa min ba.
Ai yayi extending ɗin zaman mu na aure ni da ke domin ya ƙara wata 6. Kin ga in dai kin lissafa daidai to za ki ga rabin shekara ke.
Haka ka ce? To wallahi Allah ba kun zama ko kaɗan daga kai har Mubarak ɗin, wallahi kun yi kaɗan. Salim, wallahi wallahi baka isa ba, ni za ka yi wa haka? Wallahi ba za ta taɓa yiwuwa ba, ba ta taɓa saɓuwa ba bindiga a ruwa. Ka ji na gaya maka kenan.
Kin ga wallahi tallahi ni dai ba laifina ba ne ba, da yaddan Mubarak haka ta faru.
To wallahi Salim, ba za ka ji in gaya maka, idan har baka sake ni ba ko wallahi zan illata ka ko kuma in bai maka wuka a ciki.
Wuka fa kika ce Atika? Wai Atika kina da hankali kuwa? Ni kike gaya wa haka?
Kai din fa wallahi idan baka sake ni ba tsaf zan kashe ka, kuma na kashe banza.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Najibullahi Danjuma Musa, kuma ni ne shugaban cibiyar bincike da harhaɗa magungunan da suka danganci itatuwa da ganyayyaki waɗanda bincike na kimiyya da fasaha ya tabbatar da ingancinsu wajen magance cututtuka. A sakamakon kasancewar olsa ɗaya daga cikin cututtukan da suka addaba al'ummarmu, musamman na wannan yanki na arewa, wannan cibiya ta duƙuba domin binciko muku itatuwa da ganyayyaki da aka yi amfani da su a sassa daban-daban na duniya, wanda kuma aka tabbatar da ingancinsu wajen magance wannan cuta ta olsa, inda ta haɗe muku su a formula guda ɗaya wadda ake kira Ulcera Alleviata. Ita dai cutar olsa ba wani abu bace ba face wani rauni da yake faruwa a bangon ciki ko na hanji. Wanda yake faruwa a bangon ciki ana kiranta da gastric ulcer, wanda kuma ta fi shafar mata. Akwai kuma wadda take faruwa a bangon hanji, wadda ita kuma ana kiranta da intestinal ko kuma duodenal ulcer, wadda kuma ita ta fi shafar maza. Abin da yake faruwa shine yawanci jiki yakan samar da wani sinadari na acid wanda ake kira da hydrochloric acid, wanda yake taimakawa wajen narkewar abinci a ciki. Hakan sai ya sa wannan acid ya dinga rarake bangon ciki har ya zama gyambo. Wani lokacin kuma akan samu wata ƙwayar cuta wadda ake kira da Helicobacter pylori, wadda take zuwa ta haddasa kumburi a bangon ciki ko na hanji, wanda yake komawa rauni, kuma a zuwa wani lokaci wannan rauni ya radake ya radake har ya zama gyambo. Hakan yasa wannan cibiya ta samar da wannan magani wanda yake magance wannan cuta, ba wai ya kwantar da ita zuwa wani lokaci ta kuma tashi ba. Ga duk mai buƙatar wannan magani zai iya samun mu a nambobinmu 08069101874 ko kuma 08129487055, ko ya same mu a adireshin mu da yake Sharaɗa Phase 2 a shago 10.
Bibi, gas ya kuma karewa.
Yaushe ne su gas ɗin nan ne wai?
Bibi, to ai kuma karewa ai.
To shikenan. Ina zuwa. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ga wannan.
Menene wannan?
Happy Stove baya cin gawayi kamar yadda wasu ke yi. Happy Stove baya hayaki kuma ana iya amfani da shi a cikin ɗaki. Happy Stove na dahuwa da sauri. Ga yadda ake amfani da Happy Stove. Fito da Happy Stove ɗinki waje. Sai ki zuba gawayi a ciki sannan ki kunna wuta. Sai ki jira idan gawayin ya kama sai ki kai shi cikin kicin. Sai ki ɗaura tukunyarki.
Kada a ƙona kuɗi, a sai Happy Stove.
Wow! Ina jinjina ga mijina da ya sawwaƙe mini aiki.
Za ku iya neman mu a nambar waya kamar haka. Happy Stove, naku ne, namu ne.
Shi fa aure ba abun banza ba ne. Shi fa aure ba abun wofi ba ne. Shi ya sa ma manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa man ragiba an sunnati falaysa minni.
Soyayya ta da Gali abin sha'awa ce, amma lokaci ɗaya komai ya canza. Ya zama gaba ɗaya ma ko muryata baya son ji. Asiri aka mishi, tabbas wannan asiri ne.
A binciken gaba ɗaya da ne kaf a wannan gurin, babu wani sa hannu a tsakaninku da wannan mijin naki. Ko ɗaya.
A zamantakewa aurensu ne kadai zaka iya bambance tsakanin mai gaskiya da kuma mai ƙarya. Butulci dai an ce duk abin da ka shuka shi zaka girba. Ta yi ƙoƙarin kyautata masa, sai dai shi linzaminsa ba a nan dokin nasa yake sukuwar ba. Mutunci.
Ko bayan raina kika kashe aurenki da yaron nan, wallahi tallahi ba zan yafe miki ba.
Amma
Tallahi mun shiru.
Ni ban hana yaranka su maka sannu da dawowa ba, amma ni ka san wallahi ba zan yi ba.
Kinga, kamar yadda na yanke alaƙa tsakanina da ke, haka za su ma waɗannan yaran na yanke alaƙata da su.
Muddin ka ce za ka shiga ɗakina da wannan matsiya ce yarinyan, wallahi yau sai dai ko ni ko kai a gidan nan. Don haka ka ɗauki wannan karyan ka maida ta inda ka ɗauko ta, don haka ka yi kaɗan ka shiga min da karuwa cikin gidana wallahi.
Haka kika faɗa?
Haka na faɗa.
Baby.
Kamfanin Mai Jama'a Media Concept suka ɗauki na muku wannan ƙatar shirin mai suna Mutunci.
To ni ina ruwana, kuma mutu mana.
Jinin ki yawa sosai. Ya yi mummunar hawa.
Wayo Allah na. Sannu kin ji?
Mashirin shirin Hamisu Jibiya, labari da kuma tsarawa Okasha Ibrahim, ɗaukar nauyin shirin Jamilu Dani Studio, wanda ya bada umarni Tijjani Ibrahim Mai Jama'a.
Kai macuci ne, kai mugu ne, kai azzalimi ne, wallahi Allah ba zai taɓa barinka ba. Maganan tafiya kuma dama ai ban ce zan tafi da 'ya'yanka ba. Don haka ina so ka sani, daga yau zan yanke duk wata alaƙar da ke tsakanina da kai.
Sai me? Ba nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shafa'atu, kina cikin hayyacinki kuwa?
Ai baka ga komai ba ma tukunna.
Lallai yau kin nuna mun mahaukaciya ce ki, kuma zan yi maganin ki.
Mutunci shiri ne mai dogon zango wanda za a riƙa kawo muku shi a cikin YouTube channel mai suna Series Hausa TV. Wannan shirin a nan kadai zai ci gaba da zuwan muku.
Amma da ni da kaina zan iya kashe ki.
Lafiya kuwa?
Lafiya, amma ba kalau ba.
To menene ya faru?
Na san baka manta da mu ba. Kai Aminullah, ya isa haka, kada ka sake ka kai ni bango, ka sa ni na aikata abin da baka taɓa tunani ba.
Jahilci da hauka ne yake damu.
Ku saurara. Aminullah.
Na'am Jabir.
Na tsane ka.
Na sani.
Wallahi sai na ajiye maka tarihi a rayuwarka wanda ba za ka taɓa mantawa da ni ba. Kuma ka rubuta ka ajiye duk inda kake, sharrin yana nan tare da kai.
Wannan abin ne yake damuna.
Ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi, aminci da kuma gangarta, gaskiyarsa da gasgatawarsa ta sa duk inda ya sa gaba makiya suke son ganin bayansa, sai dai kash wanda ya dogaro da Allah tabbas Allah shi kan iya masa. Aminullah.
Ku taya ni da addu'a.
An kore ni daga gurin aiki ne.
Babu wani kwakwaran dalili ko guda ɗaya?
Wallahi dole hankali na ya tashi.
Rayuwa ba ta yiwuwa sai da jarrabawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zai tabbatar da cewa ni da imani mun yi hannun riga.
Babu abin da suka isa su yi maka wallahi sai abin da Allah ya kaddara wallahi.
Kamar na roki Allah
Ya ɗauki raina, dole sai ka riƙa haƙuri, ka riƙa karɓar waɗannan jarabawa.
Ya sha gwagwarmaya, ya sha fama, duba da yadda ake masa diddigi, ake masa bita da kulle don saboda gaskiyarsa. Aminullah.
Me yasa ba ka so mu kasance ni da kai a inuwa ɗaya?
Saboda ba mu dace ba.
Menene yasa ba mu dace ba?
Saboda talaka ne kai.
Mutuwa ce kaɗai za ta raba ni da abin da nake so a cikin raina.
Dole ne ki fahimce ni ai mana, saboda ba za ki taɓa samun na ba.
Tsawa kake min, Aminin nan?
Ban fahimce ka ba.
Ko ta wani hali sai na mallake ta. Ba za mu taɓa barin sa ya ci nasara ba. Hakan ba zai taɓa faruwa akan idona ba. Ita 'yar masu kuɗi ne, kai kuma matsiyaci ne. Ita tana da ilimi, kai kuma jahili ne. Ita tana da nasaba, kai ku kai dakata malam.
Kamfanin Hali Dubu Mubi suka ɗauki nauyin kawo muku wannan katon shirin mai suna Aminullah. Mashirin shirin Musa Adam Ramos. Aminullah.
Ka shiga hanci na da kuɗin da fa.
Na sani.
To ka fita.
Ba zan fita ba. Wallahi sai na raba Aminullah da
Lafiya? Ayyo Allah na shiga uku.
Malaman ruƙiya za a samu su zo gidan nan su mata ruƙiya, su sauke miki wannan aljanun da suke kanki.
Ruƙiya kuma, Abba?
Kwarai da gaske, babu su ne.
Ni wallahi ba ni da aljanu.
Uban wa ce baki da aljanu?
Ba da umarni Usman Adam.
A nemo shi.
Kai ba fa kowa ba ne fa Aminin Ladin da kuke an tana magana. Wani banzar bazara ne, wofin wofiyo, ba kan kowa ba ne.
Kai ma ka san ba za su taɓa yadda ba wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aminullah. Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Alhikima TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.
Ina ko wannan Ummi na ce? Ummi na mace ce mai kamala, wanda kuma take killace jikinta, wanda ba ta sa irin wannan kayan. Kullum za a ganta cikin hijabi, cikin sutura mai kyau.
Ummi ce fa. Ai dama na faɗa maka, wallahi idan kwana za ka yi ana daddare sai ka ga motoci kala-kala daga masu kawo ta sai masu zuwa su sauke ta, kuma baka isa ka san lokacin dawowarta ba.
Farin ciki na kai zan nuna, a yanzu ban da buƙatar zaɓi.
Ummi Nawara mai kyan hali, Rabbana bai manta da ke ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ga mutum iya mutum amma zuciyar shi babu kyau.
Ke fa karat matsalar ki kenan fa, zargi.
Amini fa ba zargin ta nake ba, gaskiya ni dai na faɗa.
Ummi Nawara ba za ka same ta ba. Ai ta ma riga ta zama tawa. Ba za ta zama taka ba.
Wai me yasa mutanen kirki kullun ƙara ƙarewa suke? Sai na banza irin ku. Allah ya mun tsari da kai. Allah ya mun tsari da wannan mummunar manufan taka.
Komai da ya riga ya wuce, yanzu gaba ya kamata mu fuskanta.
Wa'annan yaran da kike gani yaran masu kuɗi, sai a sha manyan kaya da wata shegiyar hula, sai tafiya ta yi tafiya za ki gane ba ƙananan 'yan tantirai ba ne.
Kana motsa zan tarwatsa ma kai. Sajo, sa arrest him.
Illa bai menene me ya faru?
I said shut up, my friend.
Duk wani ɗan sanda da ka gani sai da ya rantsuwa akan cewa zai kare rayuka da dukiyoyin al'umma ba tare da nuna bambancin yare ko addini ba.
Ummi Nawara zo taho ‘yar uwata.
Waye wannan Ummi? Ko da shine mijin naki?
Eh, shine mijina.
Shine mijinki?
Tabbas ni ce, domin na fi son ka akan Ummi. Kada ka yi wa zuciyata gardama, don tun ran da na fara ganin ka, na ji na kamu da son ka. Jini na da soka suka yi sabo, babban sabo da kai.
Adamu, wannan wace irin jaraba ce? Daga kallo ɗaya, rana ɗaya, magana ɗaya, duk ki fita da mutane hankali?
Barkaci. So tamkar jirgin sama ne a cikin sararin samaniya. Babu wanda ya isa ya hana shi zuwa inda zai je, sai ya sauka inda zai je. Haka son ka yake a cikin zuciyata. Babu wata mahalukiya da ta isa ta yi min katanga da samun ka a matsayin miji.
Mai da wukar haka dan Allah, ya isa haka dan Allah.
Shin kama wata baiwar Allah ka ɗauko, ka yaudare ta, sannan ka banzatar da ita kamar yadda ka saba.
Ummi Nawara kenan. To ai ni din da gaske mayanki ne. Kuma na tabbatar da cewa kin san da haka cewa ni mayanki ne, so ban ga amfani da sake tambaya ba kuma ko.
Ana son ki Aisha, kuma ba zan taɓa son ki ba, ina so ki.
Wannan shine babban kuskuren da zaka furta kuma a gabana, domin kam tamkar ka da aradu da kani. Dan wallahi sai ka yi rayuwa da ni, idan ka ga hakan bai faru ba to ka mutu.
Ba zai yi.
Sai ya yi, Jabir.
Ba zai yi ba.
Sai ya yi.
Saboda me?
Saboda ina son ka.
Ni kuma Ummi nake so.
Ni kuma kai nake so.
Shirin Ummu Nawara zai dinga zuwa muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare a tashar Altarib TV. Ku danna subscribe, like, kana ku danna alamar ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar an fara ɗora wannan ƙayataccen shiri na
Ummi Nawara, Ummi Nawara.
Kakkace ƙala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Gwara ka faɗe ta yanzu, saboda nan da ɗan lokaci kalilan zancen zaman makokin ka ake yi.
Ummi Nawara mai kyan hali.
Ummu Nawara.
Rabbana bai manta da ke ba.
Ku dakace mu.
Bai manta da ke ba Ummi. Bai manta da ke. Ummi Nawara, Ummi Nawara.
Ummi Nawara, Ummi Nawara.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.